Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Alƙawari ya cika kuma Allah ya yarda. Hotunan jarumi kuma mawaƙi Garzali Miko tare da zuƙeƙiyar matarsa. Jarumi kuma mawaƙi matashi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano wanda yake taka muhimmiyar rawa a dukkanin fim ɗin da ya bayyana a cikinsa, Garzali Miko ya angwance da rabin ransa. Alƙawarin masoyan ya cika, an ɗaura auren Garzali Miko da Habiba ne a ranar Juma'a a garin Kaduna. Kamar yadda abokanan aikinsa, 'yan uwa da masoya da abokan arziki suka dinga wallafawa a shafukansa na sada zumunta suna taya shi murnar wannan samun ci gaba. Fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano Garzali Miko ya angwance inda ya da zuƙeƙiyar budurwarsa. Matashin da ya kasance mai baiwar waƙa da wasan kwaikwayo, duk da har yanzu za a iya cewa jarumi ne mai tasowa. A ranar Juma'a ne da ta gabata aka ɗaura auren jarumin kuma mawaƙi a garin Kaduna da masoyiyarsa mai suna Habiba. Babu shakka abokanan sana'arsa da masoya, 'yan uwa da kuma abokanan arziki sun dinga taya shi murna ta hanyar wallafa kyawawan hotunansa tare da amaryarsa Habiba jim kaɗan bayan ɗaurin auren suka yi haka. To Allah ya sanya da alkhairi ya kuma kawo musu zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba.
Maryama, ce ne sassaƙa. Ga waya an sa miki, ba ta waya.
Kuma ki ce ƙauna.
In dai kin ce sassaƙa daidai. Ga waya biyu na. Eh, ce ne sassaƙa.
Sassaƙa ba da mana.
Ki ce sassaƙa. Kin haƙura da wayar?
A ki try, ki try, ki try.
Ki gwada mana.
Wallahi ki gwada.
Ki ce sassaƙa.
Gaskiya ba abin da nake so a rayuwata irin illa in yi aure. To amma har yanzu Allah bai yanke min wannan lokacin ba. Sunana Ahmed Ismail Baso, wanda aka fi sani da Malam Tsalha na Daɗin Kowa Arewa 24. An haife ni a garin Tsangaya, ƙaramar hukumar Albasu a nan jihar Kano. Na yi firamare ɗina a garin Tsangaya, aji 6 cif. Sannan na je Gaya, ƙaramar hukumar Gaya, na je na yi sakandare. To ina wato aji 3 ne na sakandare, ina aji 2 ne na sakandare sai na haɗa larura ta rashin lafiya wanda ƙafata take ciwo. Na dawo gida nan Kano, na zauna shekaru wajen 3. Daga baya na ci gaba da karatu, na je Sharaɗa ne kas. To da ne kas ne na gama, na shiga aikin atamfa, aikin kamfani atamfa a Sharaɗa. To a fim ɗin da na fara fitowa Igama, wanda gaskiya har yanzu bai fito ba. A Wul Continuity shi ya directing ɗin wannan fim ɗin. Yadda na samu kaina a cikin shirin Daɗin Kowa, ni dai zama na a Kano ina zaune da kowa lafiya, kowa nawa ne. To sanadiyar haka muna tare da Adam M Adam, wato Turufa kenan, shine directing mana Daɗin Kowa yanzu. Mun zauna tankar uwa ɗaya uba ɗaya. A lokacin Malam Ibrahim Shekarau an san Kannywood ta tarwatse, kowa baya nan. So a lokacin da na dawo, Haidar ne ya fara kira na yake zan yi wani sin na boka wanda darakta AJM Bashir zai yi. To shine bayan mun dawo daga location din mun dawo gidan ɗan Asabe, sai na haɗu da Turufa, amini na abokina kenan. Sai ce dalilai na ka shiga ne. Sai na ce wala da ta abin ne kawai ya fita daga raina ne. Sai ce a ka zo ai yanzu akwai abubuwan da ake yi. Shine sai one time da ya bani script, ni ne bazawarin Hafsatu matar tsohon soja na farko, lokacin bani da suna, kamar dai ɗan kasuwa nake. To daga baya ne wata 3 ba ban wani script ba, daga baya aka bani, sai na ga an sa Malam Tsalha ɗan fadar mai gari, wanda muka fara mu huɗu ne. Daga baya aka zama da ni daga ni sai mai gari. A nan su kana da Daɗin Kowa.
To gaskiya akwai sana'a kala-kala da muke yi. To amma sakamakon a rashin wato jigon da zai tallafa maka a rayuwa, ba yadda za a yi ka ɗore da sana'ar. Kawai harkar fim ita muka tsayar da ita. Kuma sanadiyar fuskar mu ta tafi muna samun wato masoya na tsakanin da Allah wanda suke son mu suke tallafa mana a rayuwa. To wannan da har yanzu Allah bai yi ba. Gaskiya ba abin da nake so a rayuwata irin illa in yi aure. To amma har yanzu Allah bai yanke min wannan lokacin ba. To da ina da budurwa, akwai lokacin da ni da ƙannena muka shiga kasuwa aka siyo kayayyaki za a kai abin, kawai sai uban ya ƙi bani ita. Akwai kuma wacce na nema, Allah ya ita ma ba tawa bace ta rasu. To shikenan dai abin da ya har yanzu, kuma a yanzu ba zan gane yarinyar da take suna ba. So na haƙiƙa mai yiwa yanayin acting ɗina take so, sai na tantance. Eh, dan akwai su da yawa 'yan mata wanda suke sona. To gaskiya ni a shirin Daɗin Kowa, ni kawai ina zuwa Daɗin Kowa ne, amma ba wacce ta shiga raina wai ina so dan aure ta ko kuma ina ɗaukar su tamkar abokanan sana'a. Abin da ya fi sani saurin farin ciki a duniya, in tashi in ga na tashi da lafiyata zan fita nema. Gaskiya abin da ya fi saurin fusata ne rashin yadda da rashin cika alkawari. Mu yi alkawari da kai lokaci ƙarfe 1 za mu haɗu da kai, in kai har ƙarfe 3 baka zo gurin ba, yana ɗaya daga cikin abin da yake ban haushi. To a zahiri abin da na fi baƙin ciki kenan, wato tsurku da tsugudidi da munafurci. Na tsani wannan abin a rayuwata. Na fito mutum ya fito sak, duk abin da ya faɗa gaskiya ne, sai gashi kuma Allah ya kai ni wai ni nake yi a cikin fim. To ba wai tambaya na gadda an sata ba, abin da na fi kyama a irin acting ɗin da nake haɗuwa da jama'a, musamman yara ƙanana. Idan sun haɗu da ni an yi fare-fare wasa da dariya, ina barin gun kaɗan sai su ce munafuki, munafukin Daɗin Kowa. To a lokacin sai in ji kamar an dasa min allura a zuciyata, saboda me ba na son munafurcin nan, ba na so kwata-kwata. Na ma laifin a lokacin su yi min magana su ce me yasa kake fito a munafurci, sai in wayar da su, sai in ce ai rubutu ne zo da shi a haka, ba yadda zan yi. To a gaskiya a farko role ɗin ba haka ya zo min ba, ni ɗan fadar mai gari ne, kawai zai aike ni ne in je can in kira wani ko in je in faɗa wani abu, sai ta juye sai na ga ina sa ido akan wani abu daban.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.